Da haka duk abin da ka ga yana faruwa a duniya, me ke kawo shi? Rauni imani ne. Duk wani ta'asa, fitintunu, tashin hankali, zubar da jini, kwashe dukiya, menene? Wa'innan mutanen sun rabu da Allah ne. Duk mutumin da ya rabu da Allah, kar ka sa ran alheri tare da shi. Duk wani abu da ka sani na fasadi wanda dabba ba za ta yi ba, zai iya yi. Zai iya yi. Yanzu akwai nau'in dabbobin da ba za su iya cin naman ɗan uwansu dabba ba. A ka sani wannan. In ka ga ko dabba ta ci naman ƴar uwarta, dabbobi dabba ta ci namar, ka ɗauki kare, zai ci naman ɗan uwan shi kare? In ka kaga ya ci, tawa ta ɓaci ko ta ɓaci. Amma yau ɗan adam na yanka ɗan uwan shi da yawa ya ci namansa. Allah ya ce ula'ika kal an'ami. Allah ya ce balhum bi adall. Wayannan kaman dabbobi suke. Allah ya ce kai sun mafi dabbobi bacewa, dan abin da suke wasu dabbobin ba za su yi ba. Amma yau a ce wai ƴan ta'adda suna garkuwa da mutane tun suna kashewa, to yanzu bari suwa. Yau a ce an waye gari ana trending da bidiyo 'yan ta'adda sun kwantar da mutum sun yanka shi, wai suna cin naman shi. Wayannan mutane ne? A wannan ba mutane ba ne. A wannan ba mutane ba ne. Su dai wannan ba a san jinsin su ba gaskiya, a ba a san jinsin su ba. Ba jinsin dabbobi ba ne, dan dabba ma ba zai ta wannan ba. Ba jinsin mutane ba ne. Wannan wasu halitta ne daban. Allah kaɗai ya san daga inda suke. Amma lamarin ya wuce lissafi. To kai kana iya kallo? To me za ka kalla? Akwai abin kallo a cikinsa? A wannan lissafin ya wuce lissafi. Ko mutum ya je ya kwaso mutane, kawai mutum bai ma komai ba ka kashe shi, akwai lissafi? To me maka baka sani ba. Ka kwaso mutum ka kwantar da shi, ka kashe, ka kashe matan, ka kashe yara, ka kuma ka ce kana so a yi sulhu da kai. To wa za a yi sulhu? Su mutanen kenan? To me suka maka? To shi wa'inda kake ce za a yi sulhu da su, ba yayansa a ciki, ko akwai? Ba matansa a ciki, ba kannansa a ciki, ba kowa nasa a ciki. To da wa za a yi sulhu? Da wa za a yi sulhu? Kun bayyance abin da ke ko kun gane karatun? Ba za mu daina zubar da jini ba sai an yi sulhu da mu. Ba za ka sulhunta da Allah ba. Idan ka sulhunta da gwamnati, shi kuma Allah fa. Ku fara sulhunta da Allah kafin ku sulhunta da gwamnati. Domin sulhu da gwamnati wannan iya ta duniya ne. Wala azabul akhirati akbar. Allah ya ce azabar lahira tafi girma, tafi girma. Yana da kyau a yi sulhu a dakatar da zubar da jini. Billati hiya ahsan ko? Ni shine kyautata zaton da nake wa masu sulhu ko? Shine suna so su yi sulhu don su dakatar da wa zubar da jini. Amma abu ne mai yiwuwa? Dan ni har yanzu zuciyata bata kwanta da abin zai yiwu ba. Amma muna fatan ya yiwu ko? Shine ko me suka yi shine ya zana batun maganar menene? A dakatar da wa barna kar ta ci gaba ko? Sannan daga baya sai a fara sauran lissafin. Mu shine burinmu. Amma muna kyautatawa kowa zato da wanda suke ganin cewa sulhun ba zai yi ba, duk yaudara ce. Duk dai manufan shine a waye gari bawa ba wannan fitina. To amma idan na ce daga cikin abin da nake da tantama yake sa na tantama game da sulhu da yan ta'adda shine sulhun akan me za a yi. Na farko, shin makaman sun ɗauka ne da karan kansu ko akwai masu ɗaukar nauyinsu? Idan akwai masu ɗaukar nauyinsu don su yi kashe-kashen nan, to ko ka yi sulhu da su aikin banza ne idan wayancan ba yi sulhu da su ba. A fara sulhu da masu wa ɗaukar nauyi. Idan akwai kenan, wannan kaga dole abu ne wanda zai tabbata, wanda Yake ɗaukar nauyinsu, tunda abu ne wanda kowa ya tafi akan cewa sponsoring nasa ake, wake ba su makamai, wake ba su abinci, wake kaza, wake kaza. Kun gane? To in akwai masu ɗaukar nauyinsu, to za a yi sulhu da masu wa? Masu ɗaukar nauyinsu su ne a'ala. Ɗaya kenan. Abu na biyu, wanda za a yi sulhu da shi, in ya aje makamansa, to wace na sana'a zai yi? Gwamnati za ta ci gaba da biyan shi tunda ya aje makaman shi? Tunda dai an san sana'arsa shine kama mutane su ba shi kuɗin wa. To yanzu ya ce ya daina, to wace sana'a zai yi? Wannan shine abin da ke kai komo a cikin wa raina game da wa. Dole kaga ana buƙatar sanin mataki na gaba, saboda a tabbatar da authentic abu za a yi. In ba haka ba, an yi ba yi ba ne, ko an yi sulhun kwana 2 ne za su dawo. Idan wannan abubuwan ba a tabbatar da hakikaninsu ba, an tabbatar da ba masu ɗaukar nauyinsu, kawai wannan abin suna yi ne da kansu bisa abin da ake cewa ɗin cewa an wa ƙabilar Fulani ta'addanci ne yasa suke ramawa akan kowa ko? To bisa kansu ne suke wannan. To kaga yanzu an samu mafita na farko kenan, ba wani bai ɗaukar nauyinsu, zai sauƙi a yi takulin nasu. Ɗaya kenan ko? Na biyu kuma za a samu musu da wata sana'a da zai maye gurbin garkuwa da mutane. Dan mutumin da ya saba da karɓan miliyoyin kuɗi, sai ka zo ka ce ya aje makamansa, dusa zai ci? Ko me zai ci? Kuma ina za su ci gaba da rayuwa? Kun gane? Sannan ta ina makamai ke shigowa? Ina custom? Ina immigration? Da aka yi makamai yawa a hannun mutane, kowa ya salwanta, mata ba su ba, yara ba su ba. Wannan shine kawai abin da muke, amma muna fata Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen wannan lamari. Idan za a yi sulhu, a yi da gaske. In za a yi yaƙi, a yi dawa. Ko menene a ciki wanda aka ga yafi maslaha, a yi dawa. Wanda za suka yarda a yi sulhu da su, a yi. Mu burinmu ba wai a ci gaba da yaƙi ba, zubri da dainawa ya daina zuba. In jini ya daina zuba, insha Allah arewa za ta dawo noma, za a dawo a ci gaba fiye da da. Amma in jini bai daina zuba ba, babu inda za mu je. Wallahi za mu shiga da shiga bala'i ne, saboda jinin bayan Allah ba a banza yake ba. Kowa tana shafan kowa ne, tana shafan kowa ne. So haka wannan maganar muke, gwamnati tana jin mu, ta fi kowa sani in sulhu ne, ta fi kowa sani yadda za ta yi shi. A ta fi kowa sani, ko ba ku gane ba? In su ta fi kowa sani, in ma za ta yaƙe su, ta san hanyar da za ta yi ta yaƙe cikin ruwan sanyi. Haka gwamnati ta fi kowa sanin komai. Illa iyaka muna so a yi abin da gaske ne. Rayukan da ake salwantarwa ya isa haka. Wani bincike da nake ji Bulama Bukarti na yi, ya ce wallahi adadin yaran da suka yi mutuwa a Katsina, suka mutu da yunwa da matsalar insecurity, sun fi adadin yaran da suka mutu a Gaza yawa. Ka ji ko? Four times ko? Wallahi da na ji wannan magana sai da na gyara zama. Na ce wato duk dai abubuwa dai ba ma dai awa. Ku kalle yadda issue na Gaza ne yake trend, yake tada hankalin mutane. Amma a ƙasanmu, a yankinmu, ba media da take ɗaukan wannan. Ba media da ke yada wannan. Silently ake kashe mutane, ake rage mana population. Ana cewa kashi 70% na yankin wata mazaɓa yana hannun wa? Yana hannun yan bindigan nan. Yana hannunsu. Kuma a ina? A jihar wa? Zamfara. Ba gwamna? A ba gwamna. A babu gwamna. Wannan gwamna na cikin gari ne. Kun fahimta? A wannan gwamna na cikin gari ne. Haka akwai gwamna a daji, akwai gwamna a cikin gari mai jiniya. Akwai gwamnoni masu jiniya, akwai marasu jiniya. Hasali ma har na masu jiniya ba sun dafa karfa ƙarfi. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya mana sabati. Mu muna addu'a kullum, duk mutumin da baya son ci gaban ƙasar nan, duk mutumin da yake son wargaza ƙasar nan, Allah ka san shi.
Allah ka wargaza shi. Allah ta'ala, mun kawo ƙaran shi wajenka. Innama nashku bas, innama ashku basi wa huzni ila Allah. Allah, muna kai damuwar mu wajenka. Wa'innan mutanen ba su fi ƙarfinka ba. Allah, da muna da wani abin da za mu yi bayan wannan da za mu yi, amma babu wata mafaka, ba dabara sai kai ga Allah, sai ga Allah. Ya Allah, sai gare ka. Allah, ka ba mu mafita, ka za zaman lafiya ya wanzu a arewacin Najeriya. Allah, ka kunyata makiya. Allah, ka kunyata su. Najeriya ba za ta wargaje ba, arewa za ta ci gaba da existing. Wallahi sai dai duk mai bakin ciki ya bakin ciki, amma in Allah ya da sai an dawo an ci gaba da rayuwa yadda kowane dan adam ke rayuwa na yanci. To shi yasa anan yace mafi girman riba shine kai ƙoƙarin zubar ma wani da mutunci. Wai wani yana tunanin cewa wai shi ba zai yi mutunci ba sai mutuncin wani ya zube. Yaushe rayuwa ta koma haka? Haka ake rayuwa ta mugunta, haka ake rayuwa ta tuzarci, musamman mu 'yan arewacin Najeriya. Mun ɗora wa kanmu wata musifar da ba inda za ta kai mu, shine ƙoƙarin gogayya da juna ko ƙoƙarin me. Yanzu ko matsalar insecurity da muke da shi duk ba siyasa ba ce, shine ƙoƙarin sai na ɓata gwamnatin wane. Dala ba haka ba ne? Ita ce ya za mu ɓata gwamnatin wane da matsaloli da yawa ta yadda mu in mun zo za a ce mu ne masu iya yin shi ma idan ya ga an masa wani za su zo su yi masa shi ma haka. Haka ake wasa da rayukan mutane da dukiyoyinsu a arewacin Najeriya. To baka tunanin cewa yadda wasu suka rigi dimokuraɗiyya, idan wani ya zo ya tadda wani abu na ci gaba da wani ya yi, in ya zo ba creating problem yake ba, yana zuwa ne ya yi abin da ya fi na wancan. A kullum bayan ake komawa, duk wanda ya zo abin da ake da ɗan shi ɗin sayawa sai ya sake waftewa. Haka ake shugabanci. Idan da a ce yadda aka tsara demokuraɗiyya da yadda ake so a yi ta, wannan tsarin nasu ma na kafirci kenan ma ba na adalci ba. Sun bi ta haka cewa wane in ya zo ya dora daga inda wane ya tsaya ko? To ba haka ba ne. Abin da suke shi ne abin da wane ya zo ya tara ma na dukiya ko, to wancan ya zo sai yawa sai ya wabce. Madadin idan ya zo shi kuma yawa ya ƙara tarawa don al'umma su rayu, don gwamnatin ta ci gaba, don jihar ta ci gaba, don ƙasar ta ci gaba. A'a, abin da yake shine wani in ya zo in ya tattare sai wani, ko kuma wani idan ya tashi in ya wabce sai kuma ya tara tilin bashi wa na baya in ya zo. Na baya in ya zo sai ya ce to jama'a ku yi haƙuri, aiki ba zai samu ba, kun san muna biyan bashin gwamnatin baya ne. Shikenan, haka za gane. Da haka idan kun zarge shi sai ya ce to ku zargi nawa? Gwamnatin baya. Dala ba haka ba ne? Yanzu abin da ke faruwa. Da yaushe za a ci gaba? Dan abin da wani ya tara wani ya kwashe ya kuma loda bashi, wanda ya zo na gaba in ya zo me zai yi? Sai ya wabce a kan ya ce to tallafin kaza ma za a wabce shi saboda a biya wancan bashin, tallafin kaza za a wabce shi a biya wa. Haka muke rayuwa, babu ci gaba, babu wani nazari sai na biyan bashi. Yanzu a Najeriya a biyan bashi za ta kare? Ba wata matsala, ba wani achievement da za a samu. Kowa in ya zo jiha kawai yana gwamna kawai sai barwa wanda zai zo bashi, barin tila mai bashi in ya zo ya tafiya. In zo a ta shari'a kotun hana shi aiki. Allah ya kiyaye.